Alhaji Ibrahim Bello, wanda ya jinjina ma ƙoƙarin waɗanda suka fito da wannan shiri na tallafa ma ƙananan yara da suka kasa shiga makaranta a wasu ƙananan hukumar mulki da ke faɗin wannan jiha, ya bayyana cewa wannan shiri ne mai matuƙar alfanu ta la'akari da irin tallafa ma gwamnati da yake yi ta wannan hauji na ilimi a ƙoƙarin da suke yi na ba da ilimi kyauta ga yaran da suka kasa shiga makarantu da kuma waɗanda iyayensu suka kasa.
A yi ƙoƙari a yi expanding abin, a ga misali a gehen sarakuna muna da uwayen ƙasa, muna da hakimai, sannan akwai malamai na addini. In aka yi wani ɗan zama ko nan da kuka zo aka gayyato su, aka tashi aka ba da bayani, to mutane za su ji daɗi, don dama ɗan adam yana son recognition. To don haka duk abin da aka ce ana so, za su yi ƙoƙari su ba da haɗin kai.
Basaraken haka ma ya shawarce su da su dubi yiwuwar faɗaɗa shirin ga dukkanin ƙananan hukumar mulki 14 da ke faɗin wannan jiha ta Zamfara domin su masu amfana. Tun da farko a cikin jawabin sa, babban coordinator shirin Abba Kabir Maɗaci ya ce shirin za a gudanar da shi ne a jihohi bakwai da ke ɓangaren arewa maso yammacin ƙasar nan, kuma jihar Zamfara na daga cikinsu, inda ya ce a shekarar da ta gabata sama da ɗalibai 2,000 ne aka zaɓa kuma aka koyar a cibiyoyin koyarwa daban-daban da ke faɗin wannan jiha ta Zamfara.
Mun biyo wannan ziyara ne domin nuna godiya da jin daɗi da kuma shekara ta uku da muka shigo domin ci gaba da wannan aiki da muke na bawa yara ilimi waɗanda ba sa zuwa makaranta da kuma waɗanda iyayensu ba za su iya kai su makaranta ba.
Haka ma ya ƙara da cewa a wannan shekarar za a ƙara wasu malamai tare da masu duba su domin tabbatar da ganin ana gudanar da wannan koyarwa a cikin kyakkyawan yanayi na koyarwa. A cikin nashi jawabin, babban daraktan tsare-tsare na wannan shiri Abdul Yassar Murtala ya shaida wa basaraken cewa sun zo fadar sani domin godiya ga irin haɗin kai da goyon bayan da ya baiwa shirin har ya samu nasara a shekarar ta gabata, inda ya ce a wannan shekarar ma akwai yiwuwar a faɗaɗa shirin ya zuwa dukkanin ƙananan hukumar mulki, musamman masarautar Gusau inda ta fi yawa a wannan jihar.
Tsarin na bana shine mun ƙara yawan learning centers mu, sannan mun yi kamar a shekarar 2024 mun yi wa malamai 35 training, amma a wannan shekara a yadda tsarin yake mun ƙara shi zuwa 98. Sannan learning centers mu sun ƙaru su ma adadin facilitator, tun da kowane facilitator learning center guda ɗaya zai ɗauka.
Daga bisani sun jinjina ƙoƙarin basaraken kan irin haɗin kai da goyon bayan da ya bayar ta hanyar faɗakar da sarakunan gargajiya da ke yankuna daban-daban da ke wannan jiha har aka cimma nasara. Muhammad Abubakar, labaran NTA.